Wannan siffar ta amana wacce Annabi alaihi salatu wassalam ya fice da ita, an ce saboda ita ne Ubangiji subhanahu wata'ala a ƙarshen Suratul Fatihi bayan ya magana ya ce huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Ya isa shaida ta ƙarshe ta Allah, Allah ya shaida ta Muhammadu Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa masana suka ce wannan kalmar Muhammadu Rasulullahi marshahatu, Allah ya faɗe ta ne don ya nuna wa duniya cewa Allah ya isa, ya iya zaɓe. Wanda duk iji wannan sunan, in dai ya san tarihin mai sunan, ba zai mamaki ba a ce shine khatimun nabiyyin wal mursalin, saboda ya fice da ɗabi'a kyakkyawa, musamman amana wadda aka ba shi suna a kanta. Kuma wannan ne isa Nana Khadija radiyallahu anha ta nemi izo yi mata kasuwanci, domin kasuwanci sai da amana. Annabi alaihi salam ya tafi, ta haɗa shi da Maisara, ta ce kar ka rubu da shi ko na 'yan mintuna, duk inda za ka dinga yi masa kwakwa, ka ga ɗabi'unsa don ka da ka gaya mu. Maisara ce sun tafi, ya ga ɗabi'u kyawawa, ya ga amana wajen ciniki. Annabi alaihi salam ya sayar ya kuma saya bisa amana, an yi cinikin da ba a taɓa samun irinsa ba, an kuma tattara dukiyar an dawo da ita, ya danƙa wa Nana Khadija radiyallahu anha ga baki ɗaya da uwar kuɗi da riba, babu abin da ya taɓa. Ta ɗebi nata ta bashi nasa alaihi salatu wassalam. Wannan ya sa Nana Khadija radiyallahu anha ta kasa zaune, ta kasa tsaye, ta shiga ta fita, ta ruɗe, ta rasa yadda za ta yi. Sai da ƙawarta Nafisa ta zo ta tadda ita a ruɗe, ta ce menene? Ta ce na ga abin mamaki, wannan yaro nawa ko bawa nawa Maisara ya yi mun bayanin halaye, kuma na ga irin ɗabi'u, na ga kuma dukiyarsa, na ga kunyarsa, na ga irin amanarsa, na ga dukiyar da aka samu. Saboda haka nake son wannan alherin kan na rasa shi, inda Allah zai sa ya yadda da sai ya aure ni. Sai Nafisa ta ce ba komai, zan shige miki gaba in je in miki mai dalili. Nafisa ta zo ta samu Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce da shi da 'yar dangi za ta ce tana son ka, kyakkyawa a hali, kyakkyawa a halitta, kuma mai abin hannu, kuma wanda abin hannun baya tsone mata ido, da za ta ce tana son ka da za ka yadda? Sai ya ce wace ce? Sai ta ce za ka Khadija, ita ce Khadijatu bintu Khuwailid. Sai ce in ta ce tana so na yadda. Saboda haka ta koma a guje ta ce albishirinki. Sai ta ce jirgin sama ya fi gaban goro. Ita ce ai ya amsa. Shi kenan sai daɗi kama na Khadija radiyallahu anha, wannan abin ya zama a hannunta. Nan da nan aka sanar, baffansa ya zo da baffanninsa, aka zo aka shige gaba. Nan ma da aka zo huɗubar ɗaurin auren, shi ma sai da Abu Ɗalib ya faɗa, ya ce ɗan ɗan uwana ba shi da dukiya, amma ku sani dukiya inuwa ce, yanzu da ita in an jima ta gushe, amma ɗan ɗan uwana a Maka gabaki ɗaya ko da ɗanwa aka gwada shi aka sa shi a sikeli, sai ɗan ɗan uwana ya rinjaye shi, in dai a kyawawan halaye ne. Saboda haka aka ɗaura aure. Aka ce na Halimatu Sa'adiya da ta ji labari sai da ta kawo awaki guda 100, ta ce gashi nan ai walima, ɗan da ta raina ya zama haka. To aka yi wannan.
Annabi alaihi salam yana da takubba sun kai guda 9. Akwai ɗaya takobi ana kiransa ma'asuru, shine farkon takobin da Annabi sai mallaka. Akwai takobin da ke kiransa Zulfiqar, shi na cikin abin da Annabi alaihi salam a cikin ganimar Badar. Wato akwai kuma Battar. Battar ana nufin wato ga yawo jini na wuce. Akwai Hatu, mutuwa, sunan takobin kenan mutuwa. Kaga da abokin gaba ya ji sunan takobin ma mutuwa ce, ba ma mai mutuwar ba, sunansa mutuwa, Hatu aka sa masa. Akwai Mikzamu, shi ma irin ga yawo jini na wuce. Akwai Rasubu, shi ma wanda duk an sa zai wuce. Akwai Al'adbu, shi ma takobi ne, Sa'ad ibn Ubadata shi ya bashi. Akwai Alqadibu, shine farkon takobin da ya fara ratayawa alayhi salatu wassalam. Sannan a cikin takubba shine mai talau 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 haka. Akwai Qal'a, ya same shi ne a wata qala'a a cikin ƙauyuka, Annabi sai ya mallaki wannan. Wannan su ne takubban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda in za shi yaƙi yakan ɗau ɗaya Daga cikinsu ya tafi. Amma idan za shi yaƙin, Annabi sama duk takobinsa in zai tafi yaƙi da shi, in ya saka kayan yaƙin ya saka kwalkwala, to zai tsuguna, tunda ba muhallin da zan iya kwatanta yadda zai ba ne. In ya tsuguna sai ya ɗauki takobin haka, yana cikin gidansa. Akwai yanda yake riƙe 'yan yatsunsa guda huɗu, akwai yanda yake saka na da wato babban ɗan yatsan a jikin murƙin takobin, da kuma yanda yake riƙe kube sai ya zare takobin. In ya zare shi na tsuguna sai ya kalli kaifin takobin haka daga ƙasa, sai ya kalle shi sama, sai ya haka, sai ya juyo shi haka, sai ya kalle shi daga ƙasa sama, sai kuma ya dawo haka, sai ya juyo ɗaya kaifin shi ma sai ya kalle shi sama komo ƙasa, sai ya juyo ɗaya gurin, sannan sai zo ɗaya kaifin na ƙarshe sai ya kalle shi so ɗaya. Kun ga nan kaifin ya kalle shi so biyu, faɗin ya kalle shi so biyu, ɗaya kaifin ya kalle shi so biyu, nawa kenan? To ɗaya faɗin kuma sai kalle shi so ɗaya, sai ya bakwai. In ya cik ya saka shi, in ya ɗaga, sai kuma a kai abin hawa. To ba za a tuɓe ba sai dai abin da Allah yi kuma. To haka yake duk lokacin tafi yaƙi, an sa wa takobin albarka, wadda kuma albarka duk takobin da suke yaƙin in yawa takobin saka da ta shiga kowanne. To sannan a fita alayhi salatu wassalam.